Wato tauhidi ya ce al-zahirati wal batina, aikin a fili yake ko a ɓoye. Sannan ya ce tauhidi yana raba ayyuka uku, gida uku. Akwai aikin da ake sa a cikin zuciya, a zuci kawai ake so ka yi shi kuma ka nuna tauhidi, shine kamar niyya. Niyya ba inda ake yin ta sai a cikin zuciya. Aikin zuciya shine ta ƙudurta niyya, kuma niyyar ta zama akwai tauhidi. Allah kaɗai kake nufi da abin da ka ƙudurta a zuciyarka za ka aikata. Aikin da za ka aikata daman ya zama aiki ne na tauhidi, aiki ne wanda Allah yake so. To kuma sai a samu niyyarka ta tsarkake aikin, ta tabbatar da yinsa saboda Allah. Malashi wal lisani, da kuma harshe. Duk abin da zaka faɗa akan harshenka, to ka yi tauhidi, ya zamanto au abin da zaka faɗa ɗin babu wani abu a ciki na haɗa Allah da wani. Duk abin da zaka faɗa na kaɗaita Allah ne subhanahu wata'ala, ko jinjina wa Allah subhanahu wata'ala, ko yi ma Allah kirari, ko maimaita abin da Allah ya faɗa kamar karatun Alƙur'ani. Da duk komai za ka yi a samu harshenka yana tafiya da tauhidi. Sai ya ce wal jawarihi, da kuma abin da ya shafi gangan jiki. Gangan jikinka ya dinga motsawa akan aiki da yake da tauhidi, akan yin aikin saboda Allah. Duk abin da Allah yake so ka yi, to ka za ka yi shi saboda Allah. Duk abin da Allah yake so ka faɗa, ka faɗi wanda ya dace da abin da Allah yake so. Haka abin da ka ƙudurta ya zamanto ka yi shi ne saboda Allah. Har ila yau tauhidi wato yana nuna kaɗaita komai ga Allah subhanahu wa ta'ala, kada a haɗa shi da kowa. Allah shi bai da abokin haɗi, ko ƙarami ko babba, ko na kirki ko na banza. Shi Allah ba haɗa shi da wani don saboda mutumin kirki ne. Ba a ɗaukan siffa ta Allah a bashi. Ba a haɗa Allah da wani domin saboda matsayinsa, yana da matsayi kaza. Shi Allah shi kaɗai yake. Idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, to shi Allahu yana ɓangare ɗaya ne, al'alamina kuma suna ɓangare ɗaya, da mutanen kirki da wanda ba na kirki ba, da aljanu na kirki da wanda ba na kirki ba, da dukkan wata halitta na kirki da ba na kirki ba, duk suna cikin wannan jaka ta al'alamina. Shi kuma Allah subhanahu ta'ala yana ɓangare ɗaya ne, ba wanda za ka haɗa shi da shi, ko mala'ika ko annabi ko mutum ko ma wani iri ne, ba za ka haɗa shi da Allah ba. Idan mun shiga cikin wannan karatun wannan littafi, to za ka sha ruwan wato tauhidi, tantance tauhidi, a bayyana maka menene tauhidi ya fito fili a cikin wannan littafin. Kafin a yi karatun wannan littafi a kai ƙarshensa, domin za ka fahimci Me ake nufi da tauhidi? Shi Allah kadaita shi ake da komai, komai ba a raba wani tare da Allah subhanahu wata'ala. Haka abin da ya shafi neman taimako da sauran abubuwan da za mu zo mu je a gaba, ta inda ba a haɗa kowa da komi da Allah subhanahu wata'ala. Shi sa tauhidi shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shi sa Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana wannan a tsakiyar karatun Fatiha. Ka zo ka yi yabo ga Allah subhanahu wata'ala, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, malik yawmiddin, duk kafa ka yi kirari. Eh? To Allah na jiran ka faɗi tauhidi, ba kirarin kawai ba. Alhamdulillahi rabbil alamin, ka gode ma Allah ubangijin talibai. Mu je dai arrahman arrahim, Allah mai jin ƙai ne ga dukkan abin da ya halitta. Arrahim, Allah mai jin ƙai ne da sakamako ga waɗanda suka masa biyayya. Shi Allah subhanahu wata'ala ba sai wanda ya bi shi yake kyautata mishi ba. Idan kuka duba rayuwar da ake a duniya a yau, duk abin da Allah yake ba ma masu sallah yana ba marasa sallah, har masu tsafi. Za ka samu mara sallah amma yana da dukiya, yana da dukiya. Za ka samu mara sallah yana da mulki. Za ka samu mara sallah yana da ni'ima iri-iri. Za ka samu mai cewa Allah uku ne ba, abin da ke ƙona ma Allah rai, ma'anan Allah baya so, amma a matsayin sana'ar Rahman yana ba shi abin da yake so, ya ba shi ci, ya ba shi sha, ya ba shi lafiya, ya ba shi nutsuwa, duk da cewa yana faɗin abin da Allah baya so, wanda ɗan adam ba zai yi haka ba, ba zai yi haka ba. Ɗan adam zuciyarsa jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha. Shi ɗan adam haka yake, idan ka kyautata masa sai yana son ka, in ka munana masa sai ya tsane ka. To shi Allah ba haka yake ba. Dan kafiri ya ce ina kafirci, arna ya ce Allah uku ne, Allah ya fushi sai rannan ba zai bashi abinci ba. Allah baya haka, baya haka. Shi ne ma'anar Ar-Rahman. Dukkan abin da ya halitta, mutum, aljanu, dabba, ƙwari, duk abu mai rai da Allah ya halitta yana bashi, ba don yana bin Allah ba, ba don yana bin Allah ba. Da wanda yake bin Allah da wanda yake saba ma Allah duk suna samun ni'ima ta duniya daga Allah. Inda matsalar take shine wajen sakamako. Ar-Rahim, tausayawa a ranar lahira. A ranar lahira Allah ba tausayawa kowa sai wanda ya tauhidi. To shi sa duk a nan kayi shimfiɗa, duk kayi shimfiɗa. Maliki yawmiddin, Allah kai ne mai mamallaki ran tashin alkiyama. Duk dai an ji kayi kirari, sannan ka je gurin tauhidi kuma. An kace da Allah iyyaka na'budu, Allah kai kaɗai nake bautawa, to Allah zai maka cikakken sauraro. Allah kaɗai kake bautawa? Ashe kai na daban ne. Kuma ka ce wa iyyaka nasta'in, Allah ni neman taimako bana nema gurin kowa sai wajenka.
Sai Allah ya ce, me kake so ne? Faɗi abin da kake so zan baka. Kaga duk can ka kirari, ba sai ka faɗi abin da kake so ba, sai da kai tabbatar da kana da tauhidi. Sai ka tabbatar da tauhidi tukuna. Allah, kai kadai nake bautawa. Allah, a gurinka kadai nake neman taimako. Sai Allah sai ah to faɗi buƙatar ka mana. Kai kuma sai ka duba buƙatar da tafi kowace girma da wahala, shine samun shari'a. Sai ka ce, Allah, buƙata ta ihdinas siratal mustaqim. Allah, ana so ka shiryar da ni tafarkin da zai kai ni gidan aljanna. Kaga ashe kana da wayo kenan. Baka ce Allahumma kuɗi ba, ko ba ce Allahumma kaza ba, kamar da ake a Makka. Sai je gindin ɗakin Ka'aba yana roƙon Allah kuɗi, kuɗi, a ba shi kuɗi, a ba mu wani mulki, mu wani muke so, a ba shi mulki. Amma kaga a nan sai ka zama kana da cikakken hankali, ka roƙi Allah abin da ya fi komi alkhairi. Ihdinas siratal mustaqim. Allah, ka shiryar da ni miƙaƙƙiyar hanyar nan mana da za ta kai ni gidan aljanna. Sai ka ci gaba da bayani, siratal ladina an'amta alaihim. Allah, irin hanyar nan dai da ka ɗora bayan ka da ka shiryar da su, to irin wannan hanyar nake so ne ma ka ɗora ni. Hanyar da ka ɗora bayinka waɗanda ka shiryar da su, ka musu ni'ima, ka musu ni'ima na shari'a. To Allah, ne ma ina roƙonka ka shiryar da ni, ka ɗora ni a irin wannan hanya. Kuma sai ka ci gaba da bayani ne, sai ka ce ghairul maghdubi alaihim. Allah, ba irin hanyar Yahudawa ba, waɗanda ka ɗora su akan hanyar shari'a amma son zuciya ta daidai su suka bauɗe. Allah, ne na son ka ɗora ni akan hanyar waɗanda suka kai gaci ne, da suka hau kan siraɗin mustaqim, akan ta suka gama rayuwarsu, akan ta suka koma ga Allah. Allah, ita nake su ɗora ni a kai, ba irin da Yahudawa da suka lalace a hanya ba. Sai ka ce wala dallin, wala addalin, ba waɗanda kuma suna son hanyar amma kuma sun ɓace ma hanyar ba. Hanyar ta yi dama, su kuma sun yi hagu. Su ne nasara, su ne nasara. Nasara akwai son rahama, akwai son gafara, shi yasa za ga babu wanda ya kai su yi wa addinin hidima. Ko akwai su? Ba wanda ya kai su yi wa addinin hidima. Kuna iya competition da nasara a wajen aikin addini? Ba za ku iya ba. Muna iyawa? A ce suna so su gina coci, mu kuma muna so mu gina masallaci, jama'a ku kawo kuɗi. Su a za su kawo tara kuɗi? Eh, su ne suna da son addini, amma kuma kash, ba su kama hanyar gaskiya ba. Kaga su ma sun lalace a hanya. Magani amilatun nasiba, an yi aikin wahala amma mai sakamako tasla naran hamiya, wuta na a shiga. Ana son addinin amma an kasa tsaya a fahimci menene addinin. Yasa malamai suka ce musulmi yana tsakanin waɗannan guda uku. Akwai musulman da suke suna neman siraɗin mustaqim, kuma sun tsaya da ikhlasi da tauhidi da ibada suna neman ta. Akwai waɗanda kuma su musulmai ne amma suna son su ci duniya a ƙarƙashin musulunci.
Musulunci suke yi, amma duniya suke so su ci. Yana abin da Yahudawa suka yi shi ne ga malamai suna bangara aya, suna bangara hadisi don su samu damar cin duniya, kuma da sunan musulunci, kuma a ƙarƙashin musulunci. Kaga wannan asara ce. Waɗansu kuma suna bin hanyar addalin. Mutum gashi musulmi amma bai san musuluncin ba, sunansa kawai musulmi ne, amma mai musulunci ya ce, mai musulunci ya kawo, ya ake musuluncin, ya ake addini, ko ɗaya bai sani ba. Shi dai kawai gashi nan zobensa, me sunanka? Musulmi. Ana sallah, yana sallah, amma bai san maya ake yin ta ba.